Ba zan bar shi ba, kashi na biyu da shida, wato 26. Barkanmu da dawowa cikin labarinmu mai taken Ba zan bar shi ba. Wayarsa da ke aljihun wandonsa sai ta yi ringing, ya yi saurin ciro ta ya saka ta a silent, ya zare jikinsa a hankali ya tashi ya fita. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, wato Ba zan bar shi ba, kashi na 25. To ga mu cikin kashi na 26, wadda a halin yanzu za mu ci gaba da labarin ɗin. A madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamza nake cewa a yi sauraro lafiya. Bayan fitarsa ne ya duba mai kiran, ba kowa ba ce, Malika ce ta kira shi, wacce ta gama waya da shi. Ta kalli ƙawarta Fa'iza wadda ke tsaye a kusa da ita cikin a bakin gate ta rakota, ta ce, "Kin ji dai my man a kwanakin nan zai dawo, amma wai sai ya je Germany tukunna." Fa'iza ta ce, "Me zai je yi a Germany kuma?" Ta ce, "Waye san masa ne, ban san uwar ma me zai je yi ba wallahi. Na matsu ya dawo, domin har ji nake kamar na tsuntsuwa na je na same shi, amma na fahimci kamar ma san ba ya missing na, babu missing na a tare da shi, harkar gabansa kawai yake." Ta ce, "Haba, ai dai kin san dole yana cikin missing ɗinki, tunda dai shi ba ƙarfe ba ne, amma ke dai ke da kike tare da sweetheart ɗinki yana ɗan ɗebe miki kewa, me na damuwa?" Malika ta dalla mata harara sannan ta ce, "Kin ji ki fa, maneji kawai nake da shi, don wallahi ba za a ko haɗa shi da maiman ɗina ba, domin maiman ɗina ƙarshe ne gurin iya sarrafa mace. Samun irinsu cikin mazan yanzu sai an tona shi, yasa ko mafarki bana fatan ganin rabuwata da shi." Fa'iza ta ce, "Aiko in dai haka ne to ki koma, aiko in dai haka ne da baki koma ruwa ba, kina cikin hatsari, domin duk ranar da ya san kina tare da wani ɗa namiji bayan shi, to sunan ki sori." Malika ta ce, "Fa'iza kenan, hakan ba zai taɓa faruwa ba, don ba zan taɓa sakacin barin hakan har ya gano ni ba, don haka ki ma daina min baki." Ta ce, "Ba baki nake miki ba, idan dai za ki daina to wallahi ki daina. Alhamdulillah, ni kin ga tafiyata, sai gobe idan kin shigo. Allah ya dan Allah kar ki ɓata mana lokaci, ina san halinki da baƙin African time akan ki aka fara, tamkar akan ki aka fara." Malika ta ce, "To na ji." Daga haka ta juya ta koma daga ciki, yayin da Fa'iza ta ja motar mijinta wadda ta zo da shi ta bar wannan layi. Man kuwa yana gama waya da Malika ya koma ciki, yana kallon Rayyanat wadda sai baccinta take. Ƙarfe 5 ta tashi. Suna zaune gefen gado ita da Man, wadda yana rungume da ita yana ciyar da ita gasasshiyar kaza da fresh milk. Rayyanat bata ci sosai ba, ta ce ya ishe ta. Man ya ce, "Rayyanat, ki ƙara ko da kaɗan ne, kin ji?" Ta ce, "Ya ishe ni, sai an jima ko zan ƙara." Bai ce komai ba, sauran fresh milk ɗin nan ya sa ya shanye shi, ya ajiye kofi, yana kallon yadda ta ɗora kanta akan cikin hannunta akan cikinta, yayin da shi ma ya ɗora hannunsa kan nata yana kallon fuskarta da kulawa, ce, "Menene?" Murya can ciki ta ce, "Motsi kawai yake mini." Ya shafi cikin ya ce, "Motsin ai ba motsin ba zafi ko?" Ta ce, "Babu zafi, kawai dai damuwa dai." Ce, "To shi motsin ɗin yana da damuwa ne?" Ta ce, "Eh mana, ni ba na so yana motsi." Ya murmushi yana kallon Rayyana da wacce ta ƙarisa zancenta cikin shagwaɓa. Bai ce mata komai ba sai shafo cikinta da ya ci gaba da yi. Ta laɓe kamar mai bacci tana shakar da daɗin ƙamshin turarensa. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka, ɗakin tsit kamar babu kowa. Can dai Muhammad ya janye jikinsa daga nata a hankali, ya ɗago ya kalle ta, yayin da ita ɗin ma ta ɗago ta kalle sa ta ce, "Fita za ka yi ne?" Ya ce, "Zan ɗan fita ne, amma ba zan jima ba. Me kike so?" "A'a, ba abin da nake so, sai dai zan bi ka mu fita." "Ki yi haƙuri, ki bari idan jikinki ya sauƙi sai mu fita ko?" Babu musu ta gyaɗa masa kai, ya ɗaura mata kiss a goshe fita ba tare da ya ce ba zai jima ba. Ta ce, "To sai ka dawo, Allah ya tsare min kai." Ya tsaya tak, ya dawo yana kallonta da murmushi ya ce, "Don Allah ki maimaita abin da kika ce." Rayyana ta yi ƙasa da kanta doke da murmushin jin kunya, tana wasa da zoben da ke yatsanta. Cikin muryanta can ciki ciki mai daɗin sauraro ta ce, "Allah ya tsare min kai." Muhammad da ke kallonta ji yayi ya ƙara santa, cikin jin daɗi ya ɗago da fuskanta wadda ke ɗauke da murmushi ya yi mata kiss kan lips ɗinta, ya amsa da, "Amin my Rayyana, ina son ki, ina son ki, Allah ya bar min ki." Ɗauke da murmushi ta ce, "Amin." Ta bi shi da ido har ya fita, sannan ta kwanta tare da jawo filo ta rungume a hankali haɗi da limshe ido tana murmushi. Ya ɗan jima da fitansa.
Kafin ya sake dawowa. A zaune ya same ta ita da matar Amir, sai hira suke suna kallo. Rayyana ce ta fara ganin shi, ya sakar mata murmushi ta maida masa yayin da take kallon ledodin da ke hannunsa. Tana son tashi ta tarbe shi, amma tana kunyar matar Amir wacce take gaisawa da shi. Suna gama gaisawa da ita ya shige ciki. Rayyana ta kalle ta, ita ma ta kalle ta. "Kina zaune?" Wacce tana zaune abinta kamar ba za ta tashi ba. Sake baki ta ce, "Ke haka ake wa miji ne? Mijinki ya dawo ba za ki je, babu sannu da zuwa, babu wani waye, ba alamar za ki je ki tarbe shi, kika bar shi da kaya a hannu, kina ganin haka?" Rayana ta yi murmushi ta yi ƙasa da kanta. Matar Amir ta yi murmushi haɗi da girgiza kai, ta miƙe ɗauke da Sadiq wadda ya yi bacci. "Idan dai dan ta ni ce, kar ma ki da hankali, kin ga tafiyata, dan Allah ki zaman ki." Matar Amir ta ce, "Kin ji? Za ki ji da wannan zancen, ke dai kika sani. Sai an jima, Allah ya baki lafiya ya kuma tsare na gaba." Ta amsa da amin. Matar Amir ta fita, inda ita kuma ta shige. Man na tsaye jikin wardrobe, zai yi ta rungume shi a hankali ta baya ta ce, "Sannu da zuwa." Da murmushi a fuskan shi ya shafi fuskan ta ya ce, "Rayyana, da ya jikin naki?" "Alhamdulillah, ban jin komai sai zafin alluran da aka yi mini." Ta yi magana tana kallon sa ɗauke da yanayi na shagwaba a fuskarta. Ta ƙarisa maganar ta ne tana kallon sa ɗauke da yanayin shagwaba a fuskarta. Ya lakato hancinta ya ce, "To ai ke ce kika ki tsayi, in kika yi kika ki tsayuwa, sai kuka da kike ta yi kina ƙoƙarin guduwa, sai ka ce kin ga mai ɗaukar rai." Turo baki ta da shagwaba ta ce, "Ai da zafi ne alluran, gashi har yanzu zafi take mini." Ya ce, "To bara mu murza miki sai ta daina miki ciwo." Ya faɗi haka yayin da ya ƙara jawo ta zuwa jikinsa, ya kai hannunsa ta bayan ta yana murza mata gurin ta yadda gurin ɗin zai saurin watsewa. Rayana ta ce, "Wash Allah." Ta ƙara ƙanƙame shi tare da cewa, "Ciwo, kai a hankali." Ya ƙara rungumar ta sosai ce, "Sorry, kar ki kuka, kin ji ko? Zafin zai fi watsakewa ne." Ya ci gaba da murza mata gurin ɗin yayin da take faɗin wash, tana ƙara shigewa jikin shi. A haka ta fara masa kuka, dole ya bar ta. Ya ɗago fuskar ta yana rarrashin ta tare da share mata hawaye cewar, "Is okay, kukan ya isa haka, mu je na nuna miki wani abu da na sayo miki." Ya ja hannunta, sai daɗi take ji domin ta kafin ma ta ga menene. Kan gado ya zaunar da ita. Sannan ya jawo ledodin da ya shigo da su. Farar ƙaramar leda ne mai akwatin sarƙa a ciki, ya buɗe ya ciro sarƙa ce don ƙarerriyar sarƙa ta diamond. Simple designer ne mai matuƙar kyau, iri ɗaya ne da zoben da ya saya mata. Daɗi Rayyana ta ji har ranta, ta karɓi sarƙar tare da ƙanƙame sa tana masa godiya yayin da yake kallonta da murmushi. "Na gode." An ce, "Ya na ga iri ɗaya da zoben nan?" Ya ce, "Ni ma haka kawai na gani ya yi kyau. Ina komawa shagon da muka saya zoben sai na ga wai ashe kowane zobe idan kana ra'ayi akwai sarƙar su, har ma da abin hannu. Rigimar ki ce kawai bata bari na fahimta ba." Ya ƙarasa magana da zoliya tare da kai hannu cikin aljihun wandonsa ya zaro wani ɗan ƙaramar abu ya ce, "Kin ga abin hannun ɗin? A cikin abin yake da matuƙar kyau, duka na siyo miki." Daɗi ta ji fiye da na farko, ta karɓa tana kallo haɗe da ƙara ƙanƙame shi tana mishi godiya. Man kuwa sai kallon ta yake cike da so da ƙauna. Dama yanzu ba shi da wani buri da ya wuce ya ga farin cikinta a koyaushe. Da kanshi ya je saka mata sarƙa da ‘'yan kunne da abin hannu, ya ja ta suka je gun miro. Nan kawai ta kasa rufe bakinta don sarƙar ya mata kyau ba kaɗan ba, har ma ta rasa ta yadda za ta ƙara gode mishi. Sai rungumar shi da ta yi tana masa kiss ta ko'ina, inda ya ɗauke ta tak yana juyi da ita kamar wata ‘yar bebi, sai dariya take har ya kai ta kan gado. Washe gari haka suka ƙarasi rayuwarsu wuni guda cikin farin ciki bayan sun har yammaci. Da yammaci ne suka fita shan iska suka dawo. Bayan sun dawo ne cikin shirin baccin da suka gama, suna manne da juna suna cin popcorn suna kallon fim cike da nishaɗi. Nan ya kalli Rayyana da wadda ta kwantar da kanta a kafaɗar sai ce, "Gobe gobe kaɗai fa muke garin nan insha Allah, don haka gobe da safe ki shirya mu je mu yi sayayyan tsaraba." Ta ɗago fuska tana kallon sa tace, "Allah kai mu gobe, su maman Sadiq ba yaushe za su koma, ko anan za mu bar su?" Ya ce, "No, ai Amir ya kammala abin da yake yi shi ma, tare za mu koma, tare za mu je Germany duka mu yi kwana 2 sai mu wuce Najeriya." Daga haka suka yi shiru. Rayyana ta jawo wayar ta ta soma chatting. Man da ke kallon ta ya karɓe wayar ya ce, "Baki san cewa idan ana tare da miji ba a yin chatting ba a wannan lokacin, kulawa ake bashi." Yayi magana da murmushi, ita ma murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri, gani na wai ba ma komai ne sai kallo kawai, shine sai na ji na gaji da kallon." Sai da ya kashe tibin ya ja hancinta ya ce, "Ni ma na gaji da yin kallon kawai, Ki mini hira mai daɗi in ji. Ta ce, "Sai dai idan zaka bani labari." Ya ce, "Ke baki iya bada labari ba sai ni ne zan baki? To ina zan samu labari ni da bana fita ko ina?" Ya ce, "To ai labari ba dole sai kana fita ba." Ta kai hannu a hankali ta shafo cikinta ta ce, "Ni kuwa me zan baka? Na ga dai baka jin yunwa." Ya ce, "Ai ba abinci kaɗai ake ba wa mutum ba, kuma mata ba abinci kaɗai za ta ba wa mijinta ba in ya buƙaci ta bashi abu. To ni kuma me nake da shi da zan baka?" A hankali ya shafi cikinta tare da faɗin, "Tunda baki da abin da zaki bani, ni ina da abin da zan baki wadda zai ƙara wa bebi na lafiya da ƙwari." Ta ce, "Haba, kamar yaya kenan?" Bata ƙarisa faɗa ba ta ji bakin shi cikin nata yayin da ya kai hannunta ya kashe hannunsa ya kashe wutar ɗakin ɗin. Hakan ya sa ni ma na fito nake cewa sai da safe, sai in ci gaba da labarin. Ni ma ina jin bacci. To barka da safiya, barkanmu da sake saduwa. Washe gari da asuba Muhammad ne ya fara tashi, ya kalli Rayyanar da ke bacci a jikinsa abinta a lafe, sai da ya yaye blanket ɗin jikinsu sannan tukunna ya fara shafa bayanta a hankali ya kira sunanta. Ba alamar za ta tashi, gashi lokacin sallah na dab da ƙurewa, hakan ne yasa ya tashi zaune rungume da ita a jikinsa yana ci gaba da tashinta kamar farko. Da ƙyar ya samu ta fara motsi cikin muryar kuka irin ta shagwaɓa ta ce, "Menene?" Ya ce, "Sorry, tashi mu yi sallah sai ki koma baccin kin ji." Da to ta amsa ta tashi tare da jawo blanket ta rufe jikinta tana lalubar rigar baccinta kasancewar ɗakin ba haske. Muhammad ne ya kunna wuta ya lalubo mata, suka je ban ɗaki suka yi brush haɗi da ɗauro alwala. Bayan sun yi da sallah ne suka sake komawa bacci. Rayana ta kasa bacci sai juyi da ta soma yi, daga ƙarshe dai kwanciyar ma gagaran ta yi. Ta tashi ta zauna ta haɗa kai da gwiwa kawai ta sa hannunta ɗaya akan cikinta ta dafe. Cike da fargaba ya tashi zaune yana kallon ta, ya jawo ta zuwa jikinsa tare da ɗaura hannunsa kan cikinta ya ce, "Rayyanar, me ke faruwa?" Muryanta can ƙasa ta ce, "Ba zan iya bacci ba, yunwa nake ji." Ajiyar zuciya ya sauke a nitse sannan ya ce, "All right, ina zuwa." In tashi ya nufi kicin ya buɗe fridge ya ciro gasasshiyar kaza wadda ya siyo jiya, suka ci ɗaya suka bar ɗaya, ya sa ya ɗumama. Bayan ta fi ta yi ne ya fita ya sa a plate ya haɗo musu da fresh milk a kofi. Ya same ta a zaune kamar yadda ya tafi ya bar ta, ya jawo teburi ƙarami ya ɗora a kai ya zauna yayin da Rayyana ta matso dab da shi ta zagayo da hannunta kan waist ɗin shi tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya fara ciyar da ita sai da ta ce ta ƙoshi sannan ya bata fresh milk ta sha. Ya goge mata baki ta limshe ido tare da ƙara lafewa a ƙirjin shi. Ya fara shafa bayanta sannu a hankali ta yi bacci. Ya kwantar da ita shi ma ya kwanta tare da jawo musu bargo inda tana manne a jikinsa sai shafa cikinta yake, a haka shi ma ya yi bacci. Bayan sun tashi ne da misalin ƙarfe 10 kai tsaye suka je suka yi wanka suka fito, kowa yana sanye da kayan wanka ne inda suka fito ɗauke da murmushi a fuskan su rungume da juna kamar wasu couple. Rayyanah ce ta fara janye jikinta daga na Muhammad ta je zuwa gyaran gado, shi kuma ya je gun dressing mirror ya fara shafa mai. Bayan ya gama ne ya kalle ta wacce ta gama gyara gadon tsaftar ta nufo shi sai kallon ɗan tulun cikinta nan yake wadda yake ƙare masa kallo. Ta ƙariso ya riƙo hannunta ya zaunar da ita kan cinyarsa suna kallon juna ta miro. Ya ɗora hannunsa kan cikinta ya ce, "Kin ga yadda cikin nan yake girma kuwa?" A shagwaɓe ta ce, "Wallahi kuwa har kunya nake ji. Kowa fa yanzu idan ya kalle ni ya san akwai ciki a tare da ni, kuma duk wanda ya san da cikin ya sanya akai." Murmushi ma ne ya yi mata cike da wani irin yanayi ya ce, "To ai ba cikin shege ba ne, ba abin jin kunya." Ta ce, "Akwai kunya mana tun da ba haka kawai yake fitowa ba, dole dai sai da faruwar wani abu wadda kowa ya san menene wannan abin." Ta ƙarishe maganar ta haɗi da turo baki yayin da Muhammad da ke kallon ta yi dariya tare da ɗora ma bakin ta kiss. Ya kafe idanunsa cikin nata ya ce, "Menene abin ɗin? Ni ban sani ba, gaya min wani abu ne da ake har a samu ciki." Rayyanah ta kalle shi ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Muhammad ya ce, "Gaya min mana, ina sauraren ki, baki son na shiga cikin masana ne ma?" Ta ce, "Ni dai mu shirya kawai, ka san ka ce fita za mu yi." Har zai yi magana kawai sai kuma ya shiru yana sauraron yadda cikinta yake motsi a hankali. Still hannunsa na kan cikinta. Ya kalle ta da murmushi ya ce, "Bara na ƙara wa bebi na kuzari sai mu shirya mu tafi." Cike da jin kunya ta je zuwa Zuwa za ta tashi ya maida ta, ya ce, "Jiya fa kaɗan na kin sani." Rayana ta yi saurin kallonsa don jiya ba ƙaramin gajiya ya bata ba. Ta shagwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. Ya lakato hancin ta ya ce, "Wasa nake miki fa." Nan ya yi murmushi, ja hannunta suka wuce. Bayan ya shafa mata kai mai, ya shirya ta, ya kwantar da ita, ya gama mata komai cikin salo mai haɗe da matsa matsa mata jikinta. Inda ya gama shafa mata man ɗin, ya yi kwanciya kusa da ita, suka fuskanci juna. Ya kai hannunsa ya shafo fuskanta tare da hura mata iska da ɗora mata kiss a goshi. Ya ce, "Za mu fita ne ko kuma yaya? Don na ga daren jiyan nan na saukar miki da gajiya sosai. You have to rest, kina buƙatar hutu." Rayanar da ke yawo da hannunta akan ƙirjinsa, cikin lallausar muryarta ta ce, "Ba gobe ne kace za mu tafi Zamani ba?" "Eh, amma ba wani abu ba ne, sai mu fasa tafiyan zuwa jibi idan ba na son jigilar ta mana yawa." Ta ce, "In dai gajiya ce ai ta bi lafiyar gado." Ta faɗi haka ne tare da rufe fuskanta. Ya murmushi tare da kai hannu kan kirjinta yana shafawa, ce, "To amma shine da nace zan ƙara wa bebi na kuzari kike tsorata, ko kina jin zafin abin ne sosai wai?" Ta girgiza kai tare da tashi za ta bashi guri. Ya jawo ta ya ce, "Gaya mini, ina jinki, tunda kin ce ba ke jin zafi, menene matsala?" Ya faɗi haka ne tare da janye hannunta daga fuskanta wadda ta rufe da shi. Ta yi saurin cusa fuskarta baki ɗaya a ƙirjinsa ta ce, "Please MK, ka canza wani zancen, kunyanka nake ji wallahi." Muhammad da fuskarta kaɗai yake kallo ɗauke da alamar tambaya yana kallon ta ya ce, "MK, MK kuma me kenan kike nufi?" Murmushi ta yi ta ce, "Kai da sunanka sai kai nazari za ka gano." Ya yi shiru yana nazari, cikin 3 second ya ce, "Muhammad Kabir kike nufi ko?" Murmushi ta yi tare da gyaɗa masa kai. Ya yi murmushi tare da lakato hancin ta ya ce, "Kin ganki ko? Wace irin kwanya ce da ke haka kenan Allah ya miki?" Ta ce, "Kai ne dai mai kwanyar, kai da ka gano cikin ƙanƙanin lokaci. Ina ce babu wata wadda ya taɓa kiranka da sunan da ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ke ce first person, amma me yasa kika yi nazarin haɗa wannan sunan a haka?" Ta ce, "Saboda na fi so na kira ka da sunan da babu wanda ya taɓa kiranka da shi sai ni kaɗai." Ya zaro ido waje ya ce, "To me yasa kika ce haka?" Murmushi kawai ta yi haɗi da riƙo yatsunsa tana wasa da su ta ce, "In tambaye ka man, me yasa kake kiran, me yasa kake amfani da Muhammad Aminullah Nasir, baka amfani da sunan Abba?" Ya ce, "Muhammad Aminullah shine sunan da aka zana mini, Nasir kuma sunan kakanmu kenan nake aiki da shi." Ta ce, "To ya kaji MK, kana ra'ayi na riƙa kiranka da shi ko na sauya?" Ya ce, "Ni kuwa nake so Rayyana, dama sunan nan ya min daɗi sosai, uwa uba kuma da kika haɗa shi wuri guda. Kuma zan so na san dalilin da yasa baki son kirana da sunan da kowa ke kirana da shi." Shafo sajen fuskansa ta da murmushi ta ce, "Saboda a guri na kai na daban ne wadda zan so na keɓe ka, komai naka ya zama na daban ne da na kowa." Nan man da ke kallonta da murmushi ya ce, "Idan na fahimce ki, kina nufin na yi gurbi a zuciyarki kenan?" Murmushi ta yi tare da yin ƙasa da idanunta ta ce, "Hakan ne kuwa, ka fahimce ni." Farin ciki Muhammad ya ji a ransa ya kasa barinsa a kwance. Hakan ya sa ya tashi zaune tare da tada Rayyana da ita ma. Ya ɗaura tafin hannunsa a kumatunta yana mai kallon cikin idanunta sannan ya ce, "Rayyanat, samun gurbi a zuciyarki na nufin kina so na kenan?" Sai da Rayyana ta yi ƙasa da kanta cikin jin kunya ta ce, "Haƙiƙa ina matuƙar son ka, ba zan taɓa ɓoye maka ba, ba zan kuma kasa furta maka ba. Dama ka cancanci fiye da haka a gurina, to sai dai ina tsoro kar in sakankance da soyayyarka ka zo ka juya mini baya." Ta ƙarishe cikin muryar kuka wadda take ƙwalla ya zubo idonta. Muhammad take tsinci kansa cikin wani farin ciki na jin kalamanta. Ya shafo fuskarta yana kallon idanuwanta cikin wani irin yanayi da yake ciki cike da ƙwalla ce, "No my Rayyanat, ya kike tunani zan juya miki baya duk da irin son da nake miki? A ganinki duk yaudara ce, ba da gaske nake son ki ba?" "Ba haka nake nufi ba MK, ina tsoro kar sai mun koma wurin wannan matar taka ta ƙwace min kai ta yadda ba zan sake samun kulawarka ba." Muhammad ya ce, "No, no, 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 to ke ɗin sai ki sake ki bar ta har ta ƙwace miki ni? Haba dan Allah."
A shagwaɓe ta kalle sa ta ce, "To ba kai ne ba idan ta gaya maka abu shikenan sai ka yadda ka biye mata akan duk abin da ta ce, har ma ba ka biye mata ba za ka yi bincike ba?" Ta ƙare shi maganar ta cikin kuka. Ya yi saurin rungumar ta yana shafo bayan ta, ya ce, "Shikenan Rayyanat, kuskure ne da rashin sani, amma na miki alƙawari insha Allahu ba zan ƙara kuskure makamancinsa ba. I beg you, ki yi haƙuri, kin ji? Ki cire hakan a ranki, ki cire cewa zan juya miki baya, ko a mafarki ba zai taɓa faruwa ba insha Allah. Haƙuri, ki daina wannan kukan, kin ji?" Nan ta ɗago ta share hawayen fuskanta, inda Muhammad da yake taya ta yace, "Kin haƙura ko?" Ta gyaɗa masa kai, ce, "To shikenan, idan har kin haƙura ki yi mini." Ya ƙare shi magana a cikin kunnenta ne da sauri ta maƙale kafaɗa tana dariya. Za ta bar gurin ya jawo ta da dariya ya ce, "Sai fa kin yi min, idan ba haka ba ba inda za mu je, ko kuma in tafi ni kaɗai abuna, ba da ke ba." Gashi nan kuwa su maman Sadiq ma fita za su yi. A shagwaɓe ta ce, "Gaskiya ba zan iya ba, kunya nake ji, ka faɗi wani abin da." Ya ce, "To shi ɗin dai nake so, idan ba za ki min ba shi kenan na bari. Tashi na shirya sai in fita abuna ne kaɗai." Yana faɗan haka ya tashi zai wuce. Ta riƙo hannunsa ta ce, "To ka zo zan maka, amma ka rufe idonka." Babu musu ya rufe ido. Rayyana ta kai bakinta a hankali ta haɗa da nashi, ta fara tsotson lips ɗinsa haɗi da tura harshenta cikin wani irin salo kamar ta samu alawa. After wani lokaci ta zare nata a hankali. Man bai bar ta ba, ya ƙara haɗa bakinsu ya soma yi mata nashi salon bayan hannunsa da yake kan ƙirjinta yana wasa. A nan ne Rayyana ta kasa komai sai ƙoƙarin ƙwatar kanta da take so. Abin ya gagara, sai kwanciya da ta yi kawai ta zube kan gado. Binta ya haɗe da jin wani irin yanayi. Ya ci gaba da kissing ɗin jikinta ta ko'ina, bata iya hana shi ba, sai ma ta yasa da ta yi suka fara romancing na juna. Ba su bar junansu ba har sai da suka gamsar da junansu, inda suka rungume juna suna numfashi a hankali. Man da ke shafa bayan Rayyana da ya shafi fuskanta tare da yi mata kiss a goshi ya ce, "Ba zan babu zancen fita tunda kin gaji da yawa." Ta ce, "MK, wallahi na sa a raina zan fitan nan, dan Allah mu je. Tunda dai kina so za mu je, tashi mu je mu yi wanka mu shirya mu tafi." A tare suka je suka yi wanka, inda Rayyana ta daɗa rungumo shi tare da kallonsa da murmushi, inda ya rungumo ta ya shafo cikin ɗin ta ce, "Cikinka kamar kana cikin nan kamar yana jin yunwa." "Ke ma ai haka, kai ma hakan nake gani, yunwa nake ji sosai. Ke ma na san kina jin yunwar." Ta ce, "Ba dai sosai ba, ka san dai kafin mu koma bacci na ci naman kaza. Bari a kawo maka kai ma ka ci sai mu yi wanka." Nan kuwa, "No, kawo min fresh milk inda idan na sha muka fita sai mu yi breakfast baki ɗaya." Nan ta tashi ta kawo mishi. Bayan ta tsiyayo mishi fresh milk a kofi, ta same shi yana saka kaya. Bayan sun gama komai ne suka shirya suka kai breakfast in suka fita. Yawo suka yi ba kaɗan ba. Da daddare suna zaune a falo, doguwar kujera, yana sanye da farar singlet da boxer, yana kallon labarai yara, yayin da Rayyana take kwance kan kafafuwansa tana sanye da farar rigar baccinta, sai kuma mai ɗan siririn hannu ne wadda tsayinta ba zai wuce iya cinye ba, wacce tuni ta yi bacci saboda gajiya. Dama dai yau a gajiye suka dawo na yawon da suka yi cikin garin Mumbai, wato gurare daban-daban na buɗe ido da suka je da kuma wuraren shaƙatawa da suka je. Duk inda suka je sai da Muhammad ya sa aka musu hoto shi da ita kafin su wuce su yi da shi da Amir da matarsa da kuma ɗansu Sadiq. Duk da dai a tare suka fita, ba su dawo ba sai da yammaci da kaya niki-niki na tsaraba wadda Rayyana ta yi. Lokacin da ya gama kallon labarai ne ya kashe TV ya ɗauke ta ya suka yi ciki. Washe gari ne suka tattara suka yi Germany. Kwana 2 suka yi a Germany, suka kammala abin da suka je yi, suka tafi Dubai. A Dubai masu da suka je suka yi kwana 2 suka huta, inda a Germany har Dubai sai da man ya ja Rayyana suka zagaye gari domin buɗe ido. Bayan sun yi kwana 2 a Dubai ne washe gari suka kama hanyar dawowa gida Najeriya. Wannan kenan. A can ɓangaren Malika a gida Najeriya, safiyar yau sai murna take domin man ya kira ta ya sanar da ita yana hanya, har ma ya sanar da ita lokacin da jirgin su zai yi landing. Ai kuwa ta kasa ta tsare, sai da aka shirya masa haɗaɗɗiyar liyafa wacce tana ganin lokacin saukar ya kusa. Ta je ta yi wanka, ta tsala ado, ta ja mota sai airport domin kuwa ta tarban Muhammad, wacce kwata-kwata bata ma san cewa tare da Rayyana take ba. Har yanzu ba ta da labarin komai, hasali ma shaf ta shafe babinta a rayuwarta.
Da misalin lokacin da jirgin su ya sauko, mutane suka fara fitowa. Bar farin ciki ba kaɗan kaɗan ba, bakinta ya ƙirkuwa, sai raba ido take ta inda za ta hango Muhammad. Kai tsaye duk wani farin cikinta a take ya gushe, numfashinta ya nemi ɗaukewa. Ganin Muhammad ne cikin baƙin suit maƙale da Rayyanat a jikinsa, tana sanye da Arabian gown baya baka, ta yi rolling ɗin shi da black top kamar wata Balarabiya. Baki ɗaya ta canza mata, ta ƙara kyau da haske, har Muhammad ɗin sai sheƙi suke da murmushin da ke ƙara musu kyau. Cikin nutsuwa Malika ta kasa gaskata abin da idanunta ke gano mata, musamman Muhammad da ta hango ya zagayo da Rayyanat, hannun shi a kunkuminta, inda ya zo da shi har zuwa kan ɗan cikinta da ya fito ɓaro-ɓaro, wadda wannan cikin ne. Abin da ya fi matuƙar bata mamaki, suka ƙariso, ta kasa gaskata abin, wai ko dai mafarki take ne, ba da gaske ba ne? Gashi ko ƙaramin yatsanta mata ta kasa motsawa, sai dai daskarewa da ta yi guri ɗaya. Ta kafe su da ido tana kallon Nasir ya je ya tarbe su cikin farin ciki da murna, yayin da su Saliha da Mami da suke tare da shi suka kankame Rayyanat cike da jin daɗi da murnar ganin ta, kafin su je zuwa gurin matar Amir, wadda ita ma suka tarbe ta. Ɗauke da murmushi Muhammad ke kallon Malika wadda ke ƙarisowa gurin su, wacce tana isowa cikin ɓacin rai ta damƙo suit ɗin jacket ɗin Muhammad da hannuwanta biyu tana jijjiga shi, ta ce, "Ka gaya min, mafarki nake ko kuwa da gaske ne dai wannan abar ce nake gani tare da kai?" Da ƙarfi ya buge hannunta, ya jawo Rayyana jikinsa, ya ce, "Kin ganta da kyau, ba mafarki kike ba, da gaske ne. Kuma kar ki kuskura ki sake kiranta da wannan abar, idan ba haka ba zan yi mugun saɓa miki. Very stupid, sha sha sha." Nan kawai Malika ta yi kukan kura wai za ta sha Rayyana. Mani ya yi wani mugun ture ta gefe, ya nuna ta da yatsa tare da cewa, "Rayyana, she is my wife, she is my life. Ba zan taɓa yadda ki ci zarafinta ba. Ina tsaye. Idan kuma kin san tashin hankali ne kaki, ki tattara maza maza ki bar gurin nan na daina ganin ki, domin ko in ba haka ba sai na miki shegin dukan tsiya a nan." Sanin hali aka ce ya fi sanin kama. Tsafta san zai iya aikata abin da ya faɗa ya sa ta kalli Rayyana, ta ƙyasta yatsunta tare da nuna ta da yatsu, ta ce, "Wallahi sai na zamo ajalinki." Daga haka ta wuce fu a fusace. Muhammad da ke kallon ta ya ja tsaki, dan shi a shirme ya ɗauki zancen nan nata. Ya kalli Rayyana da wacce idanunta yana kanta, jikinsa ya yi sanyi, ya ce, "Ayi okay, ba ta taɓa ki ba dai ko?" Rayyana ta girgiza kanta tana ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika mata ido. Wai ba wai don ta tsorata da furucin Malika ba ne, sai don kawai ko kaɗan ba ta ji daɗin abin da ya faru da su ba, don ga baki ɗaya idon kowa na wurin ya tsaya a kansu, har ma wasu suna nuna su suna magana. Nasir da Amir suka ce da Muhammad, "Wai me ke faruwa ne?" Muhammad ya ja tsaki ya ce, "Da Allah ku fita daga batun wannan mahaukaciyar, mu tafi gida." Daga haka suka wuce, babu wanda ya sake cewa komai. Amir da matarsa da kuma ɗansa motarsu suka shiga, wadda direban su ya zo da ita ya ja su zuwa family house. Muhammad da Rayyana motar Nasir suka shiga da su Saliha, saboda ba su zarce ko ina ba sai gidan Inna, wacce tana ganin Raihana ta washe baki da tsananin murna suka rungume juna, inda Inna tana riƙe da ita baki buɗe, sai kallon Raihana take cikin jin daɗi, ganin yadda kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa tana samun matuƙar kulawa da jin daɗi, musamman yadda fatar ta yi smooth, ta yi haske, ta yi fresh da laushi kamar ta sabon jinjiri, sai sheƙi take yi da ƙyalli. Washe gari kuwa da baƙi haka suka kasance. Washe baki Inna take yi, inda ta kira Baba Hurera wai ta zo ta taya ta murna, tana mata sannu da zuwa, wacce ita ma ta kasa rufe baki sai kallon Rayyana take yadda ta canza. Washe da baki Inna ta ce, "Ke ma kin ga yadda Rayyana ta dawo ko? Tamkar wata balarabiyar Saudiya. Alhamdulillah, babu abin da zan ce maka dan albarka sai dai Allah shi albarka, Allah shi ma albarka. Dama babu makawa Rayyana dai ta samu sauyi sosai da kulawa a gurinka. Hakika na ji daɗi. Ubangiji sarkin halitta shi ƙara maka albarka." Muhammad ya amsa da amin amin innata, yayin da yake kallon Rayyana da ke murmushi tana ɓoye tulun cikinta da ke jikinta cikin kunyar kar a gani. Muhammad ko ya ɗora hannunsa akan cikin nata ya ce, "In nake kalli jikanki ya taso." Wani irin kunya ne ya ƙara turnuƙe Rayyanat kamar ta nutse. Ta yi saurin tura hannunsa za ta bar gurin, ya jawo ta jikinsa yana dariya. A shagwaɓe ta fashe masa da kuka, ta ƙwace kanta Ta koma jikin Inna ta ɓoye fuskanta a ƙirjinta, tana ci gaba da kukanta da ta soma mai da shi da gaske, domin kuwa rungumar da ya mata ne yasa ta ƙara shiga wani muguwar kunya. Ya riƙo hannunta ya ce, "Zo in ɓoye ki a nawa ƙirjin tun da kunya kike ji, yar lele." Da sauri ta fisge hannunta yayin da Inna ta girgiza kanta ɗauke da murmushi ta ce, "Allah ya shirya ka, Muhammadu." Ta shafo bayan Rayyana ta ce, "Ki ƙyale shi Rayyana." Ta ce, "Shiru, ki daina kuka, ai yau ya jawo wa kansa, dan ba za ki koma gidansa ba sai ya yi biko tukunna." Nan ya yi saurin kama kunnensa tare da cewa, "A'a, a mini afuwa, ba zan sake ba, na tuba." Duka duka a nan zan dakata a cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 26. Sai mun haɗu a cikin littafi na gaba wadda shi ma tare suke. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.